Ina gaba da ina tafe da voice ina mai taken rikicin kuɗi kashi na 9. A cikin rikicin kuɗi za mu kalli abubuwa da suka wakana a duniya, sannan za mu kalli abubuwan da suke faruwa yanzu. A game da tafiyan magarya, na samu tambayoyi iri-iri mabambanta. Tambaya na farko, Malam Abubakar Sadiq, na shiga cikin magaryata sai na ga ana bibiya ta. Na ce wane irin bibiya ake yi maka ɗan uwa? Sai yake ce min ga wasu nan sun ɗaɗɗora account ɗina. Na ce kai, to rashin sani Bahaushe ya ce ya fi dare duhu. Ba wanda yake bibiyan ka ɗan uwa, ba wanda ya bi wani a cikinmu, mu ne muka yi aikin da kanmu. So kuma kun sani all the time ana samun tafiya na upgrading of devices. Na sani cewa mafi akasarinmu mun ba da account ɗinmu na Sidra an yi mana KYC, mun ba da account ɗinmu na Sidra an yi mana project, mun zo mun yi P2P. Wani P2P bai da babban waya, sai a ɗora akan wayan wani a yi taimake shi a yi mishi. So abin da ya faru kenan. Sai ya kasance ga baki ɗaya devices ɗin da aka ɗora account ɗinka a kai sai ya yi showing. Wani za ka ga LG ne aka ɗora, wani za ka ga Tecno ne, wani za ka ga Redmi ne, wani za ka ga LG, wani kuma Samsung. So duka za ka samu hakan ya faru. So abin da za ka yi ƙoƙari kai kawai kai logging them out. Amma ba wanda ya bi ka, ba wanda yake so ya ƙwamushe ka. Da yawan mutane na fahimci cewa sun shiga ruɗani, ni kawai da nake ta kallo murmushi abin ya dinga bani. So amma ba abin tada hankali ba ne, domin Allah mu ne muka yi ɗan lokacin. Sometimes ma za ka ga wajen mining sections ɗinka ya ƙi hawa, sai ka ɗora akan wayan abokinka. Wani ya zo zai yi face tracking, wayar shi ba ta da ƙarfi, sai a ɗora a yi mishi. Duk irin waɗannan abarbaɗan su ne suka auku. A wajen P2P na KYC da yawan mutane hakan ya faru. Kamar ranar da muka je aka tsara mutane, mun tarar da wasu ba su da waya, wasu wayansu ƙarama ce, ba za ma ta iya ɗaukan ƙarfin network ɗin P2P ɗin ba. Wani da ya yi sai ya ba su, sai ya ce to a sauke account ɗin shi a sa, duk an taimaki juna. So irin waɗannan account ɗin ne za ka gani a ce account ɗinka has been offloaded a wannan device ɗin. In ɗaya ka taɓa yi, ɗaya za ka gani, in biyu biyu, in uku uku, in huɗu huɗu, in biyar ka in 10 ka taɓa yi, haka za ka gan su 10. So Allah dai ya datar da mu, saboda yanayin rayuwar ƙasar dole sai muna taimaka ma juna. Wasu wayoyin nasu ba su da ƙarfi, duka wayoyin irin namu ne, ana dai bugawa ne a dai Allah ya sa dai mu gudu tare mu tsira tare. Amma ba wani abu ba ne, da fatan Allah ya datar da mu. Abu na biyu, na saurari voice ɗin malami na Malam Adamu Jaja, duka ina yi mana fatan alkhairi da sauran mentors masu albarka, duka ina yi mana fatan alkhairi da membobi duka. Allah ya datar da mu da gidajenmu masu albarka na ƙasar Hausa da ma na wajen Hausa baki ɗaya. Duka Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Na ji voice ɗin wani dattijo, domin Allah voice ɗin da na ji na dattijon, ni ban ganin laifin shi. Allah ya sani ban ga laifin baba ba ko kaɗan. Allah ya sani. Ba laifin shi nake gani ba, laifin mu ne nake gani. Ta yaya? Ta gefen da muka ɗauki waɗanda suka shigo harkar nan muka gaya musu abin da ba haka ba ne. Na farko dai mun ɗora mutane akan keken ɓera. Na biyu mun cika su da molanka kala-kala. Na biyu mun ɗora su akan irin na uku kwabo. To domin Allah in muka tashi naɗa tabarman da kunya, wallahi babu daɗi. Gashi abin ya fara fitowa fili. Shi ne ya iya fitowa ma ya yi magana. Akwai waɗanda abin yana zukatansu kuma yana ransu. Alal haƙiƙa Allah ya fi annabi sani. Dukkan abin da za ka faɗa ma mutane, ka faɗa musu gaskiya. Allah ya sani mun fito mun faɗa ma mutane cewa inda Sidra ya yi daban, Inda aka ɗora al'ummar ƙasar Hausa daban a game da Sidra. Dole sai mun dawo mun bi wannan hanya. Mutane waɗanda suka fahimta suke bibiyan mu sun fahimci haka, waɗanda kuma ba su fahimci haka ba muna fatan su fahimta. Na farko, ba wani guri da Mai Jafari ya faɗa maka zai ba da dala 10,000. Babu wanda shi ya faɗa maka cewa zai ba da dala 10,000. Ba wani guri da aka faɗa maka cewa za a yi launching Sidra, za a fara mu'amalantan Sidra, ga date ɗin precisely, babu. Babu wani guri da aka faɗa maka cewa ga farashin Sidra. Har goben jibin gata in ka tafi za ka ji suna ce maka Sidra tana da zero value ne, it has no value. Ba kuma wani wanda ya faɗa maka cewa ga abubuwa da za su zo, sai abin da su Sidra core team suka fitar da sanarwa akan haka. So iya abin da muka gani mu ƙarar, abin da ba mu gani ba mu ja bakin mu mu yi shiru, saboda project ɗin ba nawa ba ne, ba naka ba ne. Ba wanda ya sa sisin kwabo a ciki. Su suke kashe billions of dollars saboda su ga wannan project ɗin ya tafi. Sannan akwai abin da mutanenmu suka kasa fahimta. Duk project ɗin da ya zo da potential irin Sidra yana buƙatan back off na kamfanoni, and at the same time wannan stage ɗin da yake yana kan risk stage ne. Da yamma ba mu fahimci how business going on because we don't even know what the risk means to be. Yana kan risk position. Risk position in the sense that ana da buƙatar yanzu ya samu turakun da zai kafa kanshi. Duk waɗanda suka ga ya kafa kanshi za su fito da kuɗinsu su shige shi, sai ya samu background na value, sannan ya dinga derivational, yana driving with a high potential idea. Shine farashin zai dinga tashi da gudun gaske saboda kamfanoni sun shigo. Amma yanzu ana stage ɗin da ake neman kamfanonin su yarda su zo su fahimci plans ɗin, su fahimci target ɗin Sidra, sannan su yarda da abin da ya zo yi. Sai sun yarda. Just like abin da Pi Network yake yi. Pi Network still yana kan stage ɗin shi ne na mene? Na risk position. Muna kan enclosed mainnet. In yanzu muka ce gabaki ɗaya muna neman mutane su zo su ba da motocinsu ko mashinansu ko gidajensu ko filinsu akan enclosed mainnet, how do you think if ba a yi succeeding with a target plan ba? Za su yi asara ne. So ko mu za mu so su yi asara? A'a. Abin da ya kamata mu ne za mu yi valuing abin da yake hannunmu, sai mu tafi da ƙananan abubuwan da za su karɓa, sai manyan gurare sai su gani, sai su tabbatar da cewa eh, waɗannan abarbaɗan kuɗi ne, sai su kawo abinsu mai daraja. In ana ba da abin dala 5 ko dala 10, sai ka ga an zo ana ba da na dala 50 ko dala 30. From there then you take it to the next level. Haka ake building in life. Ba zai yiwu kawai ka tashi you build yourself a daylight and you think you are going to benefit something huge. Ya kamata mu fahimci ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Rikicin kuɗi ne. Shi ne ya haifar da matsaltsalin da wani ya ce min an biyo shi da gudu a cikin Sidrar shi. Rikicin kuɗi, duk ruɗe wanda mutane suke a kan me abin da za su samu. Kada a yi hacking account ɗinsu, sai suka ɗimauce, sai suka ruɗe saboda rikicin kuɗi. So 'yan uwana Sidrarians pioneers masu albarka, kar ka damu, kada mu damu, mu faɗa ma juna gaskiya, mu faɗa ma 'yan uwanmu gaskiya, mu ɗora su akan turban gaskiya, mu daina ɓoye musu abin da ni ba zan taɓa faɗa ma abin da za ka ji daɗi don na burge ka ba. Abin da na gani shi zan faɗa ma, haƙƙi ne na ilimi. Za ka iya bi, to ka yi haƙuri. Shi ne ƙa'ida. Amma in burge ka, an wuce. Abin da aka ɗora Najeriya a kai kenan take saboda mene? An ɗora mu akan fashions ƙarya, an ɗora mu akan keken ɓera. Look at how we are suffering. Kuma duk shugaban da zai zo, he must bear this sufferness. So what do you think? Sai an dawo an aje ta akan turban gaskiya, a fara from the grassroots. Shekara 65 Zuwa da shida, still Najeriya tana kan matsalar duk wanda zai zo zai maka ƙaryan wutar lantarki, aikin yi, ruwan sha, kamfanoni, shekara 66. So amma where are we? Because we still be on the ground of lioness. They are lying to us. And up to date we didn't believe they are lying to us. Duk wanda ya zo ya samu ya tsallake sai ya manta da baya, saboda harkan kuɗi yana da rikici. So ‘yan uwana Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka, ina mai janyo hankalina da naku, ya kamata mu zo mu dawo mu bi ƙa'idan project ɗin nan, mu bi, mu bi. In ba haka ba, duk abin da muke expecting za mu je mu dinga kallon bawan Allah da bai mana laifi ba, har mu yi ƙoƙari mu ci masa mutunci. Abin da na faɗa, in kana gigin zagin Nakamoto, in kana gigin zagin ICE, in kana gigin zagin duk wasu Yahudawa da suke creating project, ka gane Mai Jafari tsatso ne na Larabawa, kuma ka kiyayi furta muggan kalami akan Balarabe, saboda shi tsatson shi na bin tsatso ne. Baka san tsatson da ya fito ba, balle har ka furta zagi akan shi. Wannan ina jan hankali na ne da naku. Mu kiyaye duk abin da muka gani, mu yi hamdala. Duk abin da muka gani mu gode ma Allah, amma mu tafiyar da Sidra da haƙuri. Kai, addinin Musulunci ya zo mana da haƙuri, ya zo da shi. Kuma wannan abin na gefen waɗanda muke expecting 'yan uwanmu musulmai, ba garin mu ɗaya ba, ba ƙasar mu ɗaya ba, amma suka yadda su zuba dukiyansu a ciki saboda su taimaka ma mutane a duniya. Ba sun ƙirƙiri Sidra don mutanen Najeriya kacal ba ne, ba sun ƙirƙiri Sidra don mutanen Ghana, Cameroon ko Nijar ba ne. Sun ƙirƙiri Sidra ne saboda mutanen duniya, in order to help them to have an access economic and financial freedom which can lead them to a promised land of their life. Haka aka ƙirƙiri Sidra a kai. ‘Yan uwana Sidarians pioneers, yana da kyau mu kalli wannan abin da idon basira, kuma sai mu dawo mu gyara saboda mu gaya ma al'umma gaskiya. Ina roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu. Rikicin kuɗi. Zan yi ma pioneers albishir da cewa dukkanin wanda ya kasance yana da ƙaramin yaro da ya mishi registration na Pi Network, to an buɗe portal da za ka iya yi mishi KYC. Insha Allah. Insha Allah an buɗe. So congrats to waɗanda suke da ƙananan yara in sun samu. Akwai portal ɗin za ka ga ya rubuta maka abu guda biyu zuwa uku. Biyu ne, sorry. Zai rubuta maka under 18, 16 older, ko kuma ya rubuta maka under 15 younger a ƙasa. Then you should select the one that precisely ka san ɗanka ya kai. Is it that girl or that boy is going to be an older 15, 16 older or old under 15 younger? So ya rage ga kai. Muna roƙon Allah Ta'ala ya taimake mu, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Kuma KYC yana tafiya. Sannan abu na uku, waɗanda suke da matsala na KYC na Sidra, magaryar alkhairi, magaryar ka ce, magaryata ce, magaryar ki ce, magaryar mu ce. Yana da kyau ka kalla, kar ka damu da wani, wai wane ya ji ga wane, bakan damiyar ba ma guji. Za su tura maka mail in kana da matsala akan KYC ka. The only thing, in ka ga wannan portal ɗin na go and complete your document KYC. Taɓa wannan document KYC, shiga. Akwai guraren da zaka ga delete, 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 delete. Inda ka ga cewa bai da wani mu'amala da kai, kai deleting kawai, ka bar shi.
Yi deleting. Sannan sai ka koma ka duba hotonka, sai ka ƙara komawa, sai ka duba mene? Video selfie ka. Is it clear? Yes, clear ne. To ka bar shi, turn ɗin zai zo kanka. Abinda core team Sidra Bank suka faɗa: if you barely so does all those things and you corrected your document on the KYC portal, then please we wish you to be patient and wait for your turn. Muna buƙatar da ka yi haƙuri, sannan sai ka jira verifying ɗinka. So me yasa Sidra ba zai je exchange ba? Yes, sai suka ce we don't want Sidra for now to be at the exchange position simply because we want to protect our members for being scam. When it is due time za mu sanar. Abinda suka faɗa kenan. So yan uwana Sidrarians pioneers masu ɗimbin albarka, yana da kyau mu bi abin daki-daki kuma mu yi haƙuri, sai mu jira su. Sannan akan OpenX, duk cikin rikicin kuɗi, duka wannan abin da ka gani yana faruwa akan menene? Rikicin kuɗi. Ba ka bacci, ba na bacci, baya bacci, ba ta bacci, duka muna bi ne saboda mene? Saboda hardship of poverty. Let me tell you one thing. All the time za ku ji ina cewa try to be productive in life, try to be productive in life. Wallahi ka je ka zauna kai recycling wannan word of productiveness ɗin, za ka dawo ka tabbatar da cewa abin da nake so na faɗa maka, wallahi is one of the best priority in life living. If you try to be productive in life, you are not going to be eager. No, you are going to be patient, you are going to persist, you are going to be honest, and at the same time your integrity will lead you to your promised land. Duk da haka, wallahi gaskiya da amananka za ta kai ka zuwa filin farin cikinka, shine promised land. What are the promised land? Duk alkawarin da kai a rayuwa kake da buƙata Ubangiji Ta'ala ya cika maka, to shine wannan promised land din. So if you become productive, what are the signs of productive? Ya kasance kai mutum ne mutumin kirki, you have produced yourself. Ya kasance kai mutum ne mutumin adali, you have produced yourself. Ki kasance ke mutumiyar kirki ce, is a production. Ki kasance ke kamila ce, mutumiyar adalci, is a production. At the same time, in ke mace ce, Allah Ubangiji zai kawo miki miji same as you, irinki, then you become the productive. And what is your promised land? Allah ka haɗa ni da miji na gari. Sai Ubangiji Ta'ala sai ya baki wannan mijin, then you have been in that position of your promised land. In kai mutum ne ɗa namiji, kana da buƙatan aikin yi ko sana'a, kai ƙanƙan da kai, ka samu what we call loyalty. Ya kasance kana da loyal, you are so loyal to people, you are very honest to your life, kana da kirki, kana da ƙanƙan da kai, then you started from that product. At the end of the day, people will be rushing at you. Wane mai gaskiya ne, ba kai za ka yi tallan kanka ba. Wane mutumin kirki ne, wani yana can yana neman irin wanan nan. Wallahi sai ka ga ya zo ya mai da kai wani. In life akwai abubuwa da suke faruwa da mutum guda biyu. There are two things involved. One thing is that akwai mutumin da zaka ga in ya je ya ga ruwa yayi yawa kamar irin, let's say, dam, ba zai iya da a gita da shi ba, ko a kwale-kwale ne, yana da tsoron ruwa, sai ga kamar ruwan zai cinye shi. So yana da wata ciwo da ake kiranta waterphobia. Waterphobia is a sign of scared of a large bank of water. Dan sai ga kan mutum yana rufe ido, inna lillahi. So he has that waterphobia sign a kan shi. Sannan akwai mutumin da za ka same shi in ya hau bene gidan sama sai ka ga ya ga jiri, shi kuma yana da hypophobia. So wannan hypophobian za ka ga ba a da buƙatan a kai shi wannan position ɗin na wannan benen saboda bai iya hawa. In kuka kai shi zai iya mene? Zai iya rikitowa. So mutanen duniya haka suke. Dan akwai hypertension. Akwai mutumin da in ka zo ka ɗora shi akan turban ƙarya.
Ya zo abin ba da haka ba ne, ko kuma ka faɗa mishi maganan da za ta bugi kanshi, wani za ka ga ya samu hypertension, shine hawan jini. So 'yan uwana Sidarians, pioneers masu ɗimbin albarka, mu daina ƙoƙari muna hawar da 'yan uwanmu matunaninsu yana wuce ƙwaƙwalen da yake kansu. Is wrong, very very wrong. We should place them into order. Mu gaya musu gaskiya, shin ka shigo cikin wannan sana'ar? Eh, tana da buƙatar persistency da haƙuri. Ba yanzu ake cin gajiyar ta ba, sai ka koyi hodling. Waɗanda suka riƙe Bitcoin, suka riƙe Ethereum, suka riƙe Solana ma just of yesterday, yanzu nawa suke da shi? Inda mun yi mining Solana da yanzu mun rabu da shi. Solana yanzu yana worth almost 200,000, 220 something thousand naira. To balle ka ce ka je ka yi holding BNB, yanzu yana wajen 500, sai da ya kai 600 ranar da na gani. So amma coin ɗinmu da ya kai $1, we are eager to leave it saboda we are in the hardship of what? Poverty. But haƙuri, haƙuri da kake gani, wallahi is one of the weapon that can lead you to your success position. Nobody can reach the sky limit of his desire, but when you go to the position of your success, you are going to become somebody in life. Shine ka'idar rayuwa. So ina roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu. BRICS Nations, rikicin kuɗi. Saudi Arabia ta yi designing plan ɗin da za ta yi amfani da artificial intelligence, ta ware 40 billion US dollars. Saboda me? Saboda artificial intelligence is one of the wipe thing that is going to help them in their state of country. Saudi Arabia 40 billion ta ware ma project ɗin artificial intelligence. So ‘yan uwana Sidarians, pioneers, Kryptonians masu albarka, yana da kyau mu dinga kallon irin waɗannan abarbaɗan da idon basira, saboda mu gyara sai mu riƙe mu tafi duniyar. Kasan dalili tana da dalla-dalla. Duniya tana da dalla-dalla. Saudi Arabia announced 40 billion artificial intelligence plan. Saudi Arabia announced that it will create 40 billion funds pool to advance the growth of artificial intelligence. Sun sanar da cewa sun ware 40 billion dala fund da za su pulling advance growth, su samu haɓaka da girman of artificial intelligence if Saudi Arabia joins BRICS, in ya kasance sun yi joining BRICS. The alliance could only control the global oil sector, kuma alliance ɗin zai controlling ɗin gefen man su ne, but might dominate all AI sectors too, kuma zai dominating AI sectors ɗin na wannan gefen. The country Public Investment Fund revealed that they are in talks for potential partnership with Andreessen Horowitz. Andreessen Horowitz is one of the best AI producer a duniya, who is among Silicon Valley's top venture capital firms. A ina Silicon Valley take? A America? A ina aka ƙirƙiri Pi? Pi ya kasance yana America ne. A Stanford University aka fara initiating of idea to create Pi. Office ɗin Pi yana ina? Yana Silicon Valley. So bari ku ga wani content na abin mamaki. Me yake faruwa da China as of recent? In ka bibbi. China tana cikin matsala yanzu. Ka san matsalar da take da shi? Biyo ni a hankali za ka gani. China is in trouble. China's borrowing money to buy stock to prop up stock market. China tana rantan kuɗi yanzu magana nan da ake ma su ƙara akan stock to prove their stock real market, saboda su cicciɓa tattalin arzikin kasuwancin da yake China. Me ya janyo musu wannan? China foolish Desperate. The real problem is consumers of the world who has stopped buying. China sun hakaito cewa mafi yawancin mutane a duniya yanzu sun daina zuwa ƙasashen shi su siye da su siye, ba su ba siye da siyarwa ake ba, ana zuwa a siyo ne. They consume from them to take it, to import it to other countries of neighbors, Africa, Asians, Europeans, Latins. But now what happened? Sai ya kasance an daina zuwa China. So in aka daina zuwa siyayya a ƙasan China, me za su yi facing? Za su yi facing saukar ƙarfin stock exchange ɗinsu na wannan ƙasar. And they are going to have problem because people, they refuse to go there. Mutane sun daina zuwa China siyo kaya. Me mutane suke tunani za su yi? This is not the time to buy stock and bonds. Yanzu ba lokaci bane na zuwa aje a siya wannan stocks ɗin, a'a, ko aje a zuba hannun jari a can saboda kamfanoninsu na can. So yanzu ba wannan lokacin bane. Wane lokaci ne yanzu? This is the time to buy real gold. Yanzu lokaci ne na siyan gold da ake faɗa ma mutane. Za a zo is a recycle moment of money, zai dawo. So yanzu is a time for people to buy gold saboda shi ne yake da darajar da everybody is willing to have it. Kowa yana da buƙatan ya kasance yana da gold and what? And silver. You understand? As many Bitcoin da me kuma, as many Bitcoin as you can afford, da kuma Bitcoin that you can afford. Yanzu an karkata an koma harkan natural resources, sannan kuma an koma harkan technology part of life with an asset film na Bitcoin. America mai ta shirya? Technology is one of the best driving moment of money yanzu a duniya. Sai America sai ta riƙe gurin. Can Saudi Arabia ta yi worth 40 billion na artificial intelligence a Silicon Valley. Silicon Valley a ina take? Kuma ita Saudi Arabia still ta yi joining BRICS nation. Ba wannan kamfanin da yake da idea da zai iya generating wannan artificial intelligence din, babu shi a China, babu shi a Russia, babu shi a Brazil, babu shi a India. Yana ina? Sun yi joining BRICS nation, amma sun ɗauki 40 billion sun je sun yi signing contract a Silicon Valley. Ka shiga taitayinka, think me zai ƙara faruwa. How did Russia and China, Iran checkmate the West once again? Ta yaya China da Iran suka yi checkmating Western? In aka ce Western, gefen Europe. NATO once again fell into an economic trap when it decided to go and defend Israel ship and Israel itself from Houthi blockade in the Red Sea. Ita kanta NATO tana cikin matsala saboda me? An tura mata makamai. Suna cikin matsala na tattalin arzikin ƙasa saboda rikicin kuɗi. Sai aka tura musu jirgi da zai kai musu kaya, sai kasance an yi blocking jirgin. Waye ya blocking jirgin? Sai kasance an yi blocking, sai aka kira su Houthi, they blockade the Red Sea, sai aka datse ruwan ta inda ba wani abu da zai shiga duk wasu ƙasashe da suke European countries. What is the score now? Yanzu menene riban abin? Wace ƙwallo aka ciyo? Nawa nawa ake? Another blow to the economic of Europe. Wannan abin ya zama ma economic ɗin Europe barazana saboda siya ɗinsu baya ratsuwa saboda rikicin da ake a ƙasashe guda biyu, guda uku, guda nawa? Uku: Rasha, Palestine, Ukraine, Israel. Is a blow of economic standard. Amma duka tunaninmu bai je ba. So lokacin da aka samu blow of economic standard, ba za a samu ƙarfin tattalin arziki ba, kuɗi ba zai shiga ba, raw materials ɗin da ake turawa a ƙere-ƙere zai ƙi yiwuwa, ba zai shiga ba, an samu ƙarancin kuɗi, kan me za a dawo?
Za a dawo a duba wasu abubuwa ne a duniya waɗanda za su iya solving wannan matsalar na kuɗi a duniya. Sai a fara kallon cewa maybe akwai options guda biyu. A possibilities ɗin Allah ya tabbatar muna da Sidra da Pi. Muna da mene? Sidra da Pi. Saboda me? This is the real money that is going to be used simply because akwai abubuwan da zai sort it, is going to sort so many things out. This za a shawo matsalan abubuwa mabambanta. Kamar me? Another blow of the economic of Europe, four times more expensive transport of the shipping companies. So huɗu shipping companies na duniya suna samun wannan lalacewan tattalin arzikin, ana ƙwace kayan baya zuwa inda suke so. So in ya kasance ana ƙwace kayayyakin a wannan Red Sea ɗin bai zuwa inda suke so, su kamfanonin me za su yi? Karye. Za su karye. And far cheaper transport for Chinese and Russia's ones. Sannan kuma za a samu sauƙi tsakanin Chinese da Russia, which are not covered by the blockade. Kuma ya kasance ba a covering ɗinsu tsakanin wannan blockade ɗin ba. This will be a new financial blow for all Western shipping companies. Wannan zai zama ma shipping companies na European babban matsala. To me za su dawo su gina? To ku je ku riƙe kamfanin. Su kuma sun zo suna controlling ɗin wani kuɗi a yanar gizo. Kun gane inda target ɗin yake na rikicin kuɗi? Duk wannan matsalar da ake bugawa a duniya da siyasa da wannan yaƙin da wancan faɗe-faɗen duk aka rikicin kuɗi ne. To me zai faru? Will lose companies a relationship competitiveness in relations to Chinese and Russian ones. Sannan zai kasance this will be a new financial blow for all Western shipping companies that will lose competitiveness in relation Chinese and Russians. Sannan zai rage ma ƙasashen European, China, zai rage ma China da Rasha irin competition, shine competitiveness. Zai rage musu competition akan China tana kaya, Rasha tana kaya, Ingila tana yi. Saboda me? In aka ɗora kayan a cargo na ruwa da ya ratsa za a ƙwace. Rikicin kuɗi. China and Russia will gradually increase their fleet. Da China da Russia a hankali za su increase mene? Nauyin kafafunsu. The United States and officially Europe will park them by one one by one at the port. Sannan kuma zai kasance da Europe da America za su yi parking ɗinsu ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya bayan me? Ɗaya. Ka gane ɗaya bayan ɗayan nan? Wata siyasa ce dunƙulalliya. Wannan maganan sai ka zo a hankali za a bugi kanta sai ta watse. Sannan mu gane me ake nufi da za su parking ɗinsu at the port ɗaya bayan ɗaya. Rikicin kuɗi. Ɗan uwa, so yana da kyau mu kalli abin nan da idon basira sai kuma mu gyara. Muna roƙon Allah ta'ala ya rufa mana asiri ya datar da mu. Pi Network. Yan uwa, ba zan daina faɗa muku gaskiya game da Pi Network ba, saboda duk abin da ne kamata ka faɗa ma mutane su gyara shi zan iya yi. Ba muna fata ba ne, muna roƙon Allah ta'ala ya kare, kada Allah ya jarabci 'yan uwanmu da irin wannan abin, amma dole na faɗa muku saboda ku ci gaba da kiyayewa. When we escalate the process to migrate to Pi Network mainnet, daga lokacin da aka kasance an tafiyar da tafiyar migration na Pi Network akan mainnet, it is essential that every pioneer reads the migration Pi legal document. Kuma ka tabbatar da cewa ka karanta hukunce-hukuncen da dokoki da Pi Network suka tsara lokacin da za ka yi migration. Haka ne, mun karanta. Kuma is legal document. They sign with Pi Network. Kuma sai aka yi signing da Pi Network, kai ma ka sa hannu lokacin da kai amfani da mene da passphrase ɗinka aka fito maka da digital sign. Dukkan wanda ya je migration zai gani. It's highly likely that most of you did not read it. Da yawa mafi yawancin mu ba mu karanta ba, a'a mun karanta, taurin kai ne.
Go to your mainnet checklist items 8. Ka je kan mainnet checklist ɗinka item 8, read it carefully, sai ka karanta shi a hankali. Understand that you are legally obligated not to sell or buy Pi to gain any profit. An tabbatar maka da cewa kada ka siyar, kada ka siya don kai gaining profit akan Pi. Amma sai muka yi mene? Sai muka yi kunnen ƙashi. If you dare to violate this policy, har in ka ƙi ji ka karya wannan dokan, your account will be at risk. Ka tabbatar da cewa account ɗinka na Pi yana at risk and you will bear the burden of any loss that may occur. Kuma kai ne za ka riƙe dukkan asaran da kai da kowane irin yanayi ka tsinci kanka a ciki. Therefore, daga nan, I strongly suggest that you refrain to buy from buying or selling Pi. Ina tabbatar maka da cewa ya kamata ka dakata ko ka daina ko kada ka yi akan abin da kuke yi na siye da siyarwa na kamfani. Even if you have not realized, even if you have not been finalized for previous violation, ko da ya kasance ba a kai ga ɗakin da za a ɗau mataki akan dokunan ko dokoki da aka karyata ba, da aka karya ba, you might be not be safe to join the open mainnet. So ka tabbatar da cewa maybe za ya kasance baka cikin waɗanda za su je open mainnet. I have observed that many pioneers policy shows of how many Pi they have successfully bought. Wannan abin yana tabbatar da cewa a cikin accounts ɗin pioneers da aka gani, ana ganin accounts da yawa wanda suka siya guda 10,000, 20,000, 9,000, 5,000, dubu kaza. Kuma kai ka kasance wanda kai mining bai kai haka yawa ba, kana tunanin su za su ƙyale ka, sai aka yi tunanin nan. And core team did not finalize them. Har yanzu ba su finalizing haka ba. However, kamar yadda ka sani, let me be very clear that you will lose more by violating this agreement. Ina tabbatar maka da cewa kai kanka za ka rasa da yawa da akan taka wannan dokan da kuka sa hannu akan lokacin da za ku yi migration na tafiyan Pi Network. The more Pi you buy, the more you will lose. A yanayin Pi ɗin da ka siya mai yawa, a yanayin losing ɗin da za ka yi, not only Pi but also your fiat. Ba Pi ɗin ba, har kuɗinka. Saboda in ka sa kuɗi ka siya Pi ɗin, at the end of the day kana so ka ga Pi ɗin, to in ya kasance ba Pi ɗin kuma ya za ka yi? Kaga shi ma kuɗin ka yi asara. Also, those who sell their Pi, beware that your account has violated the agreement. Ku tabbatar da cewa waɗanda suka siyar da Pi ɗinsu, ku tabbatar da cewa account ɗinku ya yi violating wancan agreement ɗin da aka yi. But be ready to face the consequences. Sai ka shirya tukuru saboda riƙe abin da ka cicciɓo shi da hannunka. As you future Pi, akan Pi ɗinka wanda kake tunani nan gaba za ka mu'amalance shi, which has not been migrated. Kuma akan wanda mene ba a yi migrating ɗin shi ba. Maybe at risk, maybe at risk, zai kasance yana cikin ƙaƙa-na-ƙayi. In conclusion, we are almost there to succeed. Akan haka muna gab da shiga fagen jin daɗi. Is not worth risking. Ba wai muna tafiya yayi worth risking ba ne. Your account and future financial freedom by violating the agreement. Kuma akan abin da account ɗinka ka aikata ma account ɗinka akan ka taka dokan agreement ɗin da ka sa da hannunka lokacin da za ka yi migrating. Comply with Pi Network policies. Saboda haka ya kamata ya kasance an bi dokokin Pi Network and let's celebrate financial freedom together. Ta haka muke roƙo sai mu zo mai murna da celebration ɗin da za mu samu na financial freedom a tattare da Pi community. Yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka, zan tsaya a nan akan voice ina mai taken rikicin kuɗi. Ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.